Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan wato Aisha Yahaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a wallafar littafinmu na baya mun tsaya ne inda muka ji Baba Sa'a tana bawa Hauwa haƙuri akan Ramla ba mutuwa ta yi ba, dogon suma ta yi. Ta yi haƙuri, ga shi nan likitoci yanzu sun duƙufa a kanta, za ta farfaɗo. Da take ce mata da gaske kike, yanzu kam za mu ci gaba. Haba Baba Sa'a, ko da ban taɓa ganin yadda mamaci yake ba, amma zuciyata tana gaya min wannan ba suma ba ne, ki ce min Ramla ta tafi ta bar ni, cewar Hauwa. Hannu ya sa ya goge hawayen da suka ɗigo a idonsa, yana ƙoƙarin rufe ta da zanin da ke ajiye gefen gadon. Ya dubi inda Baba Sa'a take, muryarsa na rawa ya ce, Haka Allah ya sa, haka Allah ya ƙaddara mana, ciwonta ba na tashi ba ne. Ina so a yi haramar ɗaukar ta a je a yi mata sutura saboda a kai ta makwancinta. Ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda za su raka ta gidanta na gaskiya. Zan je na sa a kawo mota, in ji likita. Ɗaga kai ta yi sama alamar ta amince, ta nufo gadon da Ramla take kwance, tana binta da kallo tana mata addu'o'i. Don Allah ki tashi ‘yar uwata, na san ba zan taɓa samun aminci irin naki ba, yanzu kina nufin ba za ki farka ba kenan? Ta dubi Kamal da ke ta haɗa gumi cikin kuka take magana, ka zo ka tashe ta, ka taimake ni. Ki yi haƙuri, kin taɓa jin wanda ya mutu ya farka? Ki tuna idan lokaci ya yi babu jira, kowa na haka ne, addu'a take buƙata a wajenmu. Shi ne soyayyar da za mu nuna mata, ba koke-koke ba. Ki daina zubar mata da hawaye, kin ji? Ƙyale ta ta kukanta, shi ma kukan wani sauƙi ne. A can ofis kuwa tun da likita ya shiga ya kasa sukuni, ya ƙara tabbatarwa da zuciyarsa yadda ya kamu da ciwon son Ramla cikin lokaci ƙalilan, da yadda ya fara tuna rayuwar da ya tsara za su yi da ita bayan ta ji sauƙi idan sun yi aure. Jiya wasu hawaye masu ɗumi sun gangaro a kan kuncinsa. Hannu ya sa yana gogewa, bai ankara ba ya ji an turo ƙofar, nan da nan ya matse ya bi ƙofar da kallo. Idanuwansa suka yi tozali da wata nurse mai yawan shige masa, shi kuma zuciyarsa ba ta son ta. Ta tsaya a dab da shi tana kallonsa, fuskar ta cike da fara'a. Barka da aiki babban likita. Tun ɗazu nake ta zariya ba na samun ka. Daga baya ne na tunanin ko ka je ka duba wannan ƙazamiyar yarinyar. Ina shiga na iske gawarta, ashe rai ya yi halinsa. Su ne ma suke sanar da ni yanzu ka fito daga cikin ɗakin, dama zuwa ne mu gaisa. Cikin karaɗi yake magana, ba na son irin wannan shirman naki, ki fice min daga cikin ofis ko yanzu na sa a fitar da ki, sha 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 mara hankali kawai. Duk an sanar da ni irin abubuwan da kike mata, kina nuna cewa ke baki san aikin ki ba. Haba babban likita, ni kake kora daga ofis ɗinka sannan kake jifana da kalamai marasa daɗi haka? To shikenan, na gode, amma ka sani yanzu na fara shigowa ofis ɗinka, sai dai ka kashe ni idan na zo. Tana gama faɗa ta fice daga cikin ɗakin cikin sanyin jiki. Tashi ya yi tsaye yana duba fayil ɗin Ramla cikin jimami, ga kuma wannan yarinyar da ta ƙara ɓata masa rai. Rayuwar duniya kenan, yau Ramla ce kwance ko motsi ba ta yi balle ta yi magana. Tab, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Wannan ita ce kalmar da Baba Sa'a take maimaitawa a fili. Sallamar da suka ji ce ta sa suka bi ƙofar da kallo. Mutane uku ne suka shigo ɗakin, likitan yana biye da su. Ya musu nuni da inda Ramla take. Suka fara kici-kicin ɗaga ta kenan Sun fara kicikicin ɗaga ta kenan suka ci karo da wata zunguriyar farar takarda. Ɗaya daga cikinsu ne ya magantu, inda ya sa hannu ya ɗauko ya dubi Baba Sa'a. "Wannan takardar mun ganta ne a ƙarƙashin filanta. Da alama akwai saƙon da ta ajiye kafin rasuwarta. Ya dace a duba shi sosai, da gani zai yi amfani." Nan da nan likita ya dakatar da shi saboda ya san irin surutunsa a duk lokacin da ya zo ɗaukar gawa. Kallon kallo suka fara tare da tunanin abin da takardar ta ƙunsa. Baba Sa'a ce ta karɓi takardar take ta juya ta a hannunta. Wata irin ƙara Hauwa ta saka wadda ta firgita mai gidanta, tana juya a tsakiyar gado. Gumi yana kwarara ta jikinta kamar wadda aka sakar mata ruwan famfo. Duk ilahirin jikinta rawa yake yi. Da sauri ya tsaya a gabanta yana tambayar ta, "Lafiya? Maimakon ki yi salati kika buge da ihu kamar wadda aka shaƙe ta. Duk mutumin da ya farka daga bacci addu'a ya kamata ya yi da nuna godiyarsa ga Allah da ya tashe shi lafiya, amma ba irin wannan sakarcin ba." Da ƙyar ta iya furta masa, "Wani irin mafarki ne a kan Ramla, don Allah ka bar ni na je wajenta yau. Jikina yana bani akwai abin da yake faruwa a kan ta. Ka san irin shaƙuwar da muka yi da ita tun muna yara." Daga nan kuwa kuka ne ya cin mata. "Haka ne, koma dai wani irin mafarki kika yi, ya kamata ki dinga nutsuwa a cikin lamarinki kuma ki dinga sa Allah ya dube ta. Kina ji na ko?" Ta da kai alamar i. A can asibiti kuma Ramla tana zaune a kan gado gaba ɗaya, Baba Sa'a tana bata ayaba tana ci suka ji shigowar likita yana nufo inda suke. Murmushi ya saka ganin Ramla ta ji ƙwarin jiki ya ce, "Sannu, na ji daɗin ganin ki haka. Wannan yana nuna min lafiya ta fara samuwa kenan. Ina so ki daɗa bawa zuciyarki haƙuri akan damuwar da ta sa ki har ta kai ki da doguwar jinya mai wuyar sha'ani. Tunda kin ƙi bayyana mana sirrin da ke cikinta, ba sai mun ji ba, amma muna yi miki nasiha da ki kiyaye akan lafiyarki. Kin ji?" In ji likita. Baba Sa'a ce ta ce, "Ai gwanda ka ƙara ja mata kunne ta gane. Yaran zamanin nan suna da taurin kai, idan sun kafe akan abu ba sa canjawa, sai ka ce mutanen farko. Kai dai likita muna ƙara godiya, Allah ya saka maka da alkhairi duniya da lafiya da lahira, Allah ya ƙara nisan kwana mai amfani." "Ba komai baba, ai wannan a cikin aikinmu yake, dole sai muna sa ido akan marasa lafiya, muna yi musu nasiha. Dama zuwa nai na ga jikin nata. Ki dinga kula da ita, kina ba ta magani akai-akai lokacin da aka rubuta. Kin san ciwon nasu yana da wuyar sha'ani." Yana gama faɗa ya juya ya fice daga cikin ɗakin ya nufi ofis ɗinsa. Ramla ta tura hannun Baba Sa'a alamar ta ƙoshi da cin ayabar. Baba Sa'a ta ce, "Ai kin ci da yawa, insha Allah nan da gobe kuma abincin da zaki ci sai ya fi haka har ki samu sauƙi sosai. Mu koma gida mu huta, kin dai ji abin da likita ya ce ko?" Ta sa hannu ta goge mata bakinta ta ƙara gyara mata zama, sannan ta ɗauko magani ta bata. Sai da ta tabbatar ta haɗiye shi sannan ta tashi daga inda take. Shigowa Hauwa ce ta dakatar da ita ta ce, "Sannunku, sannu, yanzu kike tafe? Ga waje zauna yarinyar kirki, kina ƙoƙari sosai. Allah ya bar zumunci. Kin nuna wa Ramla aminci na gaskiya, ita ma Allah ya bata ikon kamanta abin da kika yi mata nan gaba. Allah ya saka miki da alkhairi kima." "Haba baba, ai wannan abu yi wa kai ne, na tabbata ko ita ce za ta yi min abin da ya fi haka. Mafarki ne a kanta shine na ga ya dace na dawo na ga jikin nata, gashi kuma na yi farar dubiya, lafiya ta fara samuwa, haka haka ake so." Ta ƙarasa wajen Ramla ta kama hannunta ta riƙe, hawaye suna kwaranya ta fuskarta ta ce, "Allah na gode maka Da ka nuna min wannan ranar mai cike da farin ciki. Na ga aminiyata da ranta, alhamdulillah, in ji Hauwa. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai mu haɗu a cikin littafi na gaba a cikin shirin littafin Mijin Aminiyata, wanda ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad na karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma kar a manta.